Awaki nawa? Duk mu mamuyawa akasari muna ainihin aure da awaki ne.
To.
Ka gane? Za a gina maka awaki suna kai wani 20, wani 30, wani fiye ma da haka. Za ka yi. Sa'an nan kuma in har ka biya wannan awakin ɗin, akwai inda ma za ka je ka yi noma ma ainihin surukunayenkan ɗin.
Mahaifin matar ta.
Mahaifin matar taka za ka je ka yi mar noma.
Za ka je kai masa A gonarsa.
A gonarsa na tsawon wani lokaci. So in ka wannan, kaga ka nuna kai jarumi kenan, za ka iya riƙe ta, za ka iya noman da za ka wannan nata. To ita ma kamun ta zo gidanka, akwai filin da za ka yanka mata wadda ita ma kamun ta zo za ta je tana noman gida da wasu abubuwa duka. So a lokacin da ka biya wannan awakin ɗin, akwai ta wani ɓangare kaga kamar nan fanta sau da ɗazu shi mai martaba yake magana. To yanzu auren su ya sha bamban da inda muka fito daga ainihin tushen yaron ɗin. To a nan wurin ɗin har ya kasance za ka auri mace, za ka auri mace amin, in har akwai abubuwan da ake kira da yare shine kamar sanja. Ka gane ai? Sanja ne shine akwai wani babban taure wanda shine kamar sadaki na ƙarshe kenan, da kuma rago. Ka gane? Da kuma wasu buhun dawa da sauransu. To wannan abubuwan ɗin, wannan ragon ɗin da wannan akuyan ɗin, in har ya kasance duk dukiyar da ka biya, in baka biya wa'innan ɗin na ƙarshen ɗin ba, to duk ɗan da zaka haifu da ita, to ba ɗanka ba ne na halal ba.
Bayan ka biya waɗancan.
Bayan ka biya yawan wancan ɗin duka, wannan duk ba shi ba ne. Wa'innan guda biyun da na gaya maka na baya, wannan ragon ɗin da akuyan nan, manya manya tauruka da kuma ragon namiji babba, to in baka biya su ba, duk abin da ka haifu da ita ba naka ba ne, ya zamanto na ainihin iyayenta, ba naka ba. Amma ka biya wannan, to duk abin da ya biya wannan kan shine naka.
Su iyayen matar su za su karɓi yaro.
A su za su karɓi yaron.
Su suke da haƙƙi.
Su suke da haƙƙi da shi.
Suna su.
Nasu ne, ba naka ba.
An sa shi a makaranta, da sunan wa za a sa shi?
Na da sunan kakan shi mana na gida, ba naka ba ne yayi, ba naka ba ne.
To daga baya in ka biya fa zai iya zama naka?
Daga bayan ka biya wanda ka haifa daga bayan da ka biya ɗin, to shine naka.
Shine naka.
Eh, shine naka.
Na'am.
Na.
Amma a al'adar mu me dole sai ka yi waɗannan abubuwan, duk ɗan da ka haifa zai zama naka.
Eh, bayanin da nake gaya maka shine ta wannan ɓangare wurin mun nan kenan, ta gefen yaro kenan. Yawa akwai wasu wuraren ɗin wadda in ka kai in ka haifan ɗin suka iya su baka. Ka gane? Amma a gefen na wurin ɗin nan ba za su taɓa baka ba. Dole ne sai ka biya Kuma ko ba jinin ka da wannan ragon ɗin sosai, da wannan dawan nan sosai, sai ka biya su.
Sai ka yi waɗannan. Katon taure Doya fa, tun da ana noman ta a nan.
Ya a doya ai yana cikin wannan abubuwan da na lissafa maka na fari, cikin wancan awakin da zaka biya nan. Eh, zaka iya sa wannan doya ciki.
Sai ka haɗa da doya a lokacin.
Shi sai ka haɗa da doya sosai.
To misali mun ji da yadda shi mai aure zai yi, ita kuma daga ɓangaren su matan me suke yi wa mijin da zai aure yarsu su kuma?
A ba wani abu ai, wato yawancin akasari ƙarfin auren mu ne yana kan ainihin shi mijin ɗin ne ai. Ka gane? Har yanzu dai ita mata in za ta zo, ta zo da irin tukwane, ka gane ai, da ɗan wasu abubuwa na girki da dai da sauransu, shine kawai abin da yake na kanta.
Kamar gado fa da sauran kayayyakin?
A wannan babu, wannan babu, kai miji za ka yi komai.
Bayan ka yi waɗancan.
Bari in gaya maka wani abu guda ɗaya, za ta iya ma fa ka aure ta ka biya wani abu ba, in ta mutu ma ya kasance gawan ɗin za shi maka baka aura da ainihin gawan ta duka ba, mata kawai aka baka ai. Gawan ta iyayen su za su zo su ɗauki gawan ta su kai gidansu ya su karɓe ta. Duk yana cikin al'adunmu.
Na gane.
Yawwa.
Wato iyaye suna da ƙarfi akan 'yarsu.
Suna da ƙarfi sosai, tabbas wannan.
Sun fi kowa ƙarfi akan yarsu.
Tabbas. Tabbas wannan.
Eh, a al'adar ku.
Na. Al'adarmu ne, tabbas wannan.
In an samu haihuwa fa, bikin al'adar suna da waye ko shi ma?
A wannan ai ya samu haifuwa in a legal way kenan kake nufi, ko ba shi ne ba?
Eh.
Legal way shi ne in ka biya wani abubuwan da na gaya maka kenan.
Na gane, eh.
So in haifu ba wani abu ba, za ka yanka awaki, a dafa giya, a sha, a yi ta rawa, a samu yaro suna.
Na'am.
Kuma ka san sunan mu ya danganci yadda yanayin yaron ɗin ya zo.
To.
Yana tafiya da kamar habaishi hakan nan.
To.
Ka gane ai? Kaga kamar yanzu lokacin santin nan da muke yin nan, wannan na cin doyan ɗin, in ka haifi yaro a wannan lokacin ne sai a kira shi suna santi.
Na'am. Na'am.
Ka gane ai? So abun yana tafiya da lokacin da aka haifi yaro. To a wannan lokacin ne iyaye suke duba sai su ba mu yaro sunan da ya dace da Very very good.
Daidai da abun, ko damuna ko lokacin rani ko sanyi.
Very good.
Haka.
Eh, ko kuma wani irin halin da uwa ta shiga lokacin da ta haifi yaron, ko kuma shi uba ya shiga. To akasari ire iren wayannan suna ke sakawa.